Misali, a cikin gida ma da a wasu salafiya na kan ji wasu suna cewa a je a yi waɗannan, a je a yi zaɓe, a je a yi kaza, saboda malamai irin su Bin Usaimin, su Bin Baz, su kaza sun jawwaza. Masu faɗin haka muna cewa muna haɗa su da Allah su tsara amana, su tsara amana da naƙali, su tsara amana na naƙalin fatawa, su faɗe ta kamar yadda take, bayan sun kawo tambayan da aka yi na asali, bayan sun kawo tambaya, domin ita tambaya ƙa'idar ilimi alfatawa ba ma fatawan ba, alhukum ya duru ma'a illatihi wujudan wa adaman. Duk wani hukunci in ka ga an yi, to tare da wata illa ne, in ka cire illan a tambayan, hukuncin ma zai faɗi. Kana sa wannan illan, malami ya ji ta, to zai tabbatar da hukuncin illan ne, domin hukunci illa yake bi. Yawanci suna zuwa ne su yi musu tambaya akan daular musulunci za ta samu a ƙasarmu. Daula ta musulunci, ba daula ta gidana ba, daula ta musulunci za ta samu a ƙasar nan idan muka zaɓi ɗaya daga cikin waɗanda suka fito takara. A nan ya al'amarin yake? To kaji inda suke ba su fatawan kuje ku yi zaɓa. Amma mutum ya auna, ya auna, ya ga gidan shi ma fa zai canza, daular nan za ta hasko mai gida, shikenan addini ne ya zamo addini. Jama'a ku fito ku zaɓuwa ne. Wannan shi ma ya duba ya ga gafa inda daular za ta haska mai gida wancan ne, shi ma zai fito a nashi masallaci sai jama'a ku fito ku zaɓuwa ne. Mabambanta juna, duk jihohin na haka muke tafe. Wannan ya ce wane za a zaɓa, wancan ma ya ce wane za a zaɓa. Ka duba ka ga yadda suka raba kan al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba da qala Allahu qala rasuluhu ba, da waɗansu jam'iyyu, al-ahzabu siyasiyya, da su aka raba kan al'umma. Ni na duba ga maslahata, shi kuma wancan ya duba ga maslahar shi, sai kowa ya fito ya ce nashi za a zaɓa. Inda hankali a wannan al'amari daidai ne a shiru a ƙyale al'umma kawai daga zaɓe ya zo kawai sai ta rarrabu a hau adawa da juna. Haka addinin manzon Allah yake, wanda aka ce la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna, haka aka ce ayi. Kowa ya san ba haka aka ce ba. Wannan wani abu ne a hanya kawai za a tsinci dami a kale ya zo ya wargaza al'umma, amma ba wai maganin qala Allahu qala rasuluhu ba ne ya wargaza al'umma. Wannan ya ce shi PDP za a yi, wani ma ya ce shi dan PDP ne gangariya na Abuja ma, ya ce shi dan PDP ne. Wani kuma ya ce ka zaɓi fatin da ta fara da sunan Allah. Ka duba wannan wasan yara da ake shigo da shi masallatan Allah, inda aka umarce mu mu girmama shi, zuciyarmu ta bashi girma, a nan za zuwa na irin waɗannan abubuwa. Don fa masallata yake faɗi waɗannan zantuka fa. Sai ka ji sun ce a ga littafai nan an wallafa na siyasa kaza, to su kammala sunayen littafin mana. A siyasatu shar'iyya ne fa, siyasa ta shari'a. Wannan shine abin da malamai suke magana kai. Malamai na magana da yawunsu ne da abin da suke wakilta. Kai kwafa wallahi baka magana da yawun malamai, kana magana ne da yawunku da na 'yan demokaradiyya. To wannan gabar ita ce muke so don Allah ku buɗe zuciyanku ku gane. Don haka in an ce kuna shiga al'amuran siyasa ku daina, abin fa da ake nufi kenan. Ku yi naku na musulunci, ba wai ku je ku ɗauko na wasu ba. Tun bayan revolution da aka yi, French Revolution, aka sami irin wannan tunani. Wasu suka ce ya kamata a samu wannan abin na mulkin mutane don mutane. Wannan wani abu ne bako, mulkin mutane don mutane. Su kansu arnan da Faransawa da yawa da suka yi wallafa suka yi Allah wadai da wannan magana. Kuma har a yau akwai turawan da ba su yadda ba, suna ganin shi rashin hankali ne. Haka koyarwa Annabi da sahabbai yake, mana alayhi yawmu ashabi kenan. Sai duk azara ido a shiru, ba za a samu wanda zai jawo hankalinmu mu dawo asali ba. Jama'a muna fa zamewa fa, ba fa haka fa Allah ya azamu mu yi ba fa. Manzon Allah fa in yana da rai yau fa ba zai yi abin da kuke yi ba, ku kun sani, ku kun san ba zai yi ba wallahi. To me yasa ku za ku yi kuma ku ɗauka kuna ma manzon Allah hidiman ne, hidima ne? A an kuskura lissafi. Allah zai bar wasu nagari da za su dawo da mutane daidai, ko da za a ƙaryata su ko za a yi ci mutuncin su, to la yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum. Za su ga mutane wannan fa abin da kuke yi ba bai fa da alaka da abin da aka aza mu akai mu yi.